Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 34. A falo ta same su Daddy har yanzu tattaunawa suke yi. Ƙasa ta yi da kanta ta wuce. Rasa ta yi ya za ta yi ta faɗa wa Haisam maganar fitarta tunda yana tare da iyayen shi. Tunawa ta yi da wayarta da ke ɗakin Hajiya, da sauri ta tafi ta ɗauko. Text kawai ta tura masa, daga nan ta kira Fadila. Umma tana tambayar ta akan ko ta sanar da Haisam, ta ce eh, ya ce su tafi. Aiko suka haɗa kayansu duka. Haisam yana ganin shigowar saƙonta, murmushi kawai yayi ya ce, "Daddy, ko za su shirya ne su tafi tare da Umma? Ya kamata a ce su tafi tare." "Eh Haisam, dama ai ba za mu bar ta ta tafi ita kaɗai ba," cewar Abba. "To na ga har ta fara shirin tafiya ne." Tashi Hajiya ta yi ta ce, "Kowa ya shirya to mu tafi tare da ita, ai dole mu kowa ya shirya to mu tafi tare da ita. Ai dole mu za mu mai da ita har wurin mahaifanta, fatan dai ya karɓe ta ya yafe mata." A parking space su Umma suka iske ahalin gidan. Ga alama su suke jira, ta yi mamakin ganin su amma bata ce komai ba. "Ku yi haƙuri mu tafi," Hajiya Jamila ta ce mata. Haka suka shiga mota har da su Haisam suka ɗauki hanyar Zaria. Tunda suka fara tafiya babu abin da take tunani sai lokacin da ta zo da Humaira a goye za ta kawo ta gidansu. Tana duniyar tunani ne har suka shigo Zaria bata sani ba. Sai da Muhsin ya ce ina za su tafi, kasancewar shi yake driving ɗin. Faɗa masa sunan unguwar ta yi. Tambaya suka fara har Allah ya sa suka shigo unguwar. Sai dai Umma ta kasa gane gidansu kasancewar canje-canjen da aka samu a unguwar. Haka suka yi ta yawo bata gane ba, daga ƙarshe dai ta ce ta ba su namba ɗin yayanta ko Allah zai sa a dace bai canza sim ba. Haka aka yi kuwa, Abba ya kira, cikin sa'a wayar ta fara ringing, sai da ta kusa katsewa tukunna aka ɗaga. Daga can aka yi sallama, amsawa Abba ya yi tare da tambayar ko yana magana da Usman ne. "Eh, shi ne, sai dai ban gane mai magana ba." "Eh, don Allah ga mu a unguwarku, sai dai ba mu gane gidanku ba, ko za ka yi mana kwatance?" Daga can yake shaida musu inda za su tafi. Faɗawa Muhsin ya yi suka ci gaba da tafiya. Wani katafaren gida suka dosa. Mamaki sosai ya kama Umma, sai dai tunanin da ta yi zuwa yanzu ta san arzikin yayyenta ya ci gaba, shi yasa suka canza musu gida. Bata gama tunani ba ta hango Yaya Usman tsaye a ƙofar gidan. Ƙuru ta yi tana kallon shi, ya zama wani magidanci. Ga alama hutu ya zauna sosai a jikinsa. A ɗan nesa da shi suka yi fakin. Abba da Daddy ne suka fara fita, gaisawa suka yi cikin sakin fuska tamkar sun san juna. "Sai dai ban gane ku ba." "Eh kam, gaskiya ba za ka gane mu ba, saboda ba wurinka muka zo ba, wurin mahaifinka ne." "Ayya, to ai kuwa sai dai ba zai iya fitowa ba saboda ba shi da lafiya. Za ku shigo daga ciki?" "Eh, babu matsala, sai dai ba mu kaɗai ba ne, idan ba damuwa za mu shigo da motar mu." "Ok, ku shigo kawai. Ok, ku shigo kawai." Yana gama faɗar haka ya koma ciki. Mai gadi ya yi wa magana akan ya buɗe musu gate su shiga. A compound ɗin gidan suka same shi yana jiran su, sai da suka daidaita parking tukunna suka fito. Shi dai ya Usman tuni ya yi gaba, suka bi shi a baya har falo. Ya musu iso, a nan suka zauna, shi kuma ya shiga ciki. Babu daɗewa sai gashi ya dawo tare da tsohon, sai dai ya ɗan riƙe shi da alama bai iya tafiya shi kaɗai. Tunda Umma ta ga mahaifinta idonta ya fara zubar da hawaye. Bata san da idon da za ta kalle shi ba. Zaunar da shi Usman ya ce, "Ka ga baƙin da suke neman ka, baba." Kafin su yi magana sai da suka ga Humaira wurin shi. Hannunsa ta kama duka biyu, cikin kuka ta ce, "Baba, ka yi haƙuri ka yafe ma Umma na. Idan ma za ka hukunta ta, to ka hukunta ni a madadinta. Ta yi komai ne domin ta tsiratar da ni, ba wai ta ƙi yi maka biyayya ba ne saboda baka isa ba. Sai dai ta yi amfani da tarbiyyar da kuka ba ta ne na maida damuwar wasu ta zama tata. Yau ga ni a gabanka, ni ce yarinyar da na yi sanadin nisanta Ummana da ahalinta. Ka yi haƙuri ka yafe mata." Kowa shiru yayi yana kallon ta.
Shi kanshi ya Usman ya rasa gane inda ta dosa. Cikin yanayi na tsufa Baba ya ce, ‘'Yata ɗaya ce Habiba, kuma ba ta taɓa saɓawa umarnina ba, balantana a nema mata yafiya. Hasali ma neman ta muke yi domin mu gyara abin da muka lalata na nisanta ta da gida saboda rashin fahimta. Koyaushe roƙon Allah nake yi kar ya ɗauki raina ba tare da na nemi afuwanta ba. Umma na jin kalaman Baba ta tashi da gudu ta iso inda yake. Duka gwiwowinta ta zube a ƙasa tana kuka tana neman yafiya. Shafa kanta ya ce, Habiba, ni baki ban komai ba, kuma ni ba wai da gaske na kore ki ba. A tunanina za ki dawo, ashe kin tafi kenan. Koyaushe roƙon Allah nake yi akan ya kare ki ya kuma nisanta ki daga saɓon shi. Kin ga Usman nan babu inda ban ba da cigiyar ki ba. Ummanki ta yi kuka har ta gaji. Ina umman tawa take? Ta tambaya. Umma da fitowarta kenan daga ɗaki saboda ta ji hayaniya ta yi yawa. Da sauri ta ƙaraso ta rungume ta, sai kuma suka saki sabon kuka. Da ƙyar suka yi shiru. Labarin abin da ya faru bayan barin ta gida kaf babu abin da ta ɓoye musu, duk sai da ta faɗa. Sosai suka tausaya wa rayuwarta, kuma Baba ya sanya mata albarka. Ya Usman ne ya ce, bayan barin ki gida babu daɗewa sai ga mahaifiyar yarinyar ta zo tare da 'yan uwanta. Ta ba mu labarin abin da ya faru kamar dai yadda kika faɗa. A nan ne babanta ya roƙe mu da mu bashi yarinyar za su kula da ita. Mu ma muka faɗa musu cewar ba mu san inda kike ba. Tsawon wata ɗaya suka ɗauka a nan muna neman ki, sai dai ba mu dace ba. Haka suka koma cike da jimami. Kin ce kin yi aure har da haihuwa, ina yarinyar take? Nuna masa Fadila ta yi, sai dai ta ƙi tasowa saboda ita duk haushinsu ya kama ta. Gani take yi kamar su ne suka ja Abba ya zama mahaifinta. Da ba su kori ummanta ba, da duk hakan bai faru ba. Tsaf Umma ta kula da kallon tuhuma da Fadila ke yi wa iyayenta. Cikin sanyin murya ta ce, Fadila, baki yi murnar ganin ahalina ba ne? Sai da ta turo baki ta ce, na yi mana. Kawai dai ban ga alamar sun shiga damuwar rasa ki ba ne kamar yadda suka faɗa. Tsit wurin ya yi, babu wanda ya sake magana. Sai da Hajiya ta katse shirun da faɗin, lallai bayan Allah kun iya haihuwa, wannan ‘ya taku babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mu ne waɗanda ta riƙe wa ‘yarsu ba tare da ta san mu ba. Haka kawai suka shiga yin godiyar, musamman Daddy. Gyaran murya Yaya Usman ya ce, yanzu sai mu kira Laila mu sanar da ita kin dawo, saboda lokaci zuwa lokaci sukan kira mu su ji ko mun samu labarin ki. Su Daddy sun so su koma KD a ranar, amma sam Yaya Usman ya ce su yi haƙuri, akwai ƙanin shi da yake Katsina, ya sanar da shi zai taso da iyalansa a yau, ko ba komai sai su gaisa. Idan so samu ne ma su jira zuwan su Laila, tunda su ma sun ce a gobe za su taso, saboda su ba za su bari Umma ta baiwa Daddy Humaira ba, ko ba komai ta hannunta ta da Laila domin ta ga yadda ta kula da amanarta. Ba don sun so ba, dole suka amince. Sashen baƙi aka kai su Daddy, su kuma su Hajiya aka ce su zauna nan tare da Umma. Tun a ranar suka fara yin baƙi, duk danginsu da suke kusa sun zo ganin Umma, sai dai da yawansu gulma ce take kawo su, ba wai ita ɗin suka zo gani ba. Ɗaya daga cikin ƙannen babanta ita bata iya ɓoye gulmarta ba, sai da ta sake kallon Fadila da kyau tukunna ta ce, lallai bariki ta yi ƙafa an kore ki da ɗaya gashi kin dawo, lallai bariki ta yi ƙafa an kore ki da ɗaya gashi kin dawo da biyu. Ban san me yasa Yaya ya rufe ido ba, shi sam baya ganin laifinki, ko da kuwa ya san kin yi ba daidai ba. Zuwa yanzu ya kamata ya gane gaskiya, tun kina yarinya kike yaudararsa, kin dage akan ke ba za ki aure ba, boko za ki yi. Gashi daga ƙarshe abin da kika janyo masa, kuma saboda kin gagari kowa kika zaɓi shiga duniya akan ki bi umarninsa. Tir da rayuwa irin taki, Habiba. Umma babu abin da take yi sai kuka, su kansu su Hajiya sun rasa abin cewa saboda ba hurumin su ba ne, ko ba komai ƙanwar babanta ce. Rarrashinta Humaira ke yi tana faɗin, Umma, ashe dai irin su Maman Faruk suna da yawa a rayuwa. Me yasa wasu mutane ba su san ƙaddara ba? Da yawa laifin da muke aikatawa bai kai abin da za a ƙyamace mu ba, amma saboda rashin tawakkali na ɗan adam sai ya kai ga ka aikata fiye da kuskuren da ka aikata lokacin da ka saɓa wa Allah.
Janyo ka jiki ya kamata a yi ta hanyar yi maka nasiha da nuna maka rayuwa. Hakan shi zai sa ka ƙyamaci abun, amma ka yi ba daidai ba kowa ya ƙyamace ka, tunanin da za ka yi yanzu fa rayuwarka ba ta da amfani, saboda haka sai ka yi fin abin da ka yi a baya. Umma, kar ki wani ɓata ranki akan wannan maganar. Ina ganin idan Allah ya yarda da kai, to ba lallai sai wasu sun yarda da kai ba. Idan ma da gaske kin aikata abin da take jifan ki da shi, na tabbatar ko don sadaukarwar da kika yi baki salwantar da rayuwar abin da kika haifa ba, kuma kina da ikon yin hakan, Allah zai gafarta miki. Ballantana ke da baki ji ba baki gani ba, kawai taimako kika yi. Kuma iyayenki sun yarda da ke, gashi sun yafe miki, to ni kam me zai dame ki da surutun mutane? Don Allah ki daina kukan nan, wallahi duk lokacin da zaki yi kuka duk tsanar kaina da kaina nake yi, saboda gani nake yi ni ce dalilin shiga ƙuncin ki. Haka take ta rarrashin Umma. Su dai su Hajiya da ido kawai suke bin su, suna ganin tsantsar kulawa da soyayya tsakanin Umma da Humaira. Washe gari da wuri Yaya Auwalu ya iso shi da iyalansa. Gidan ya cika sosai, kai ka ce biki ake, saboda Yaya Usman ma nasa iyalin duka suna gidan. Duk gidan ya cika da hayaniya, musamman yara da suke sa'o'i sai guje-guje suke yi. Umma dai suna ɗaki ita da iyalanta su Hajiya, saboda ta kasa sakewa da 'yan gidan. Sai da yamma ta yi su Laila suka iso, ita da 'yan uwanta maza biyu, mata biyu, sai ƙannenta, sai ƙananan yara guda biyu. Cikin farin ciki aka tarbe su, abinci aka fara gabatar musu, amma Laila burinta kawai ta ga inda Humaira da Umma za su ɓullo. Sai dai sai da suka huta tukunna aka ce su fito. Kowa da yake gidan ya hallara, Umma dai kanta yana ƙasa saboda ba ta son haɗa ido da kowa. Yaya Usman shi ya fara buɗe taro da addu'a tukunna, ya fara jawabi kamar haka. Da farko dai muna yi wa Allah godiya da ya dawo mana da 'yar uwarmu lafiya bayan tsawon lokaci da muka fitar da rai da sake ganin ta. Duk wanda ke wurin nan ya san dalilin haɗuwar mu. Za mu gabatar da ita ga iyalanmu da ba su san ta ba. Amma kafin wannan, na ji daɗi sosai da irin sadaukarwar da ta yi, kuma na gode Allah da ya tsare mana mutuncinta duk da ƙalubalen da ta fuskanta. Habiba, ya kira sunan Umma. Ɗago kanta ta yi, idonta cike da ƙwalla, ta kalle shi. Ga Laila nan, za ki iya damƙa mata amanar da ta baki, ki kuma gode ma Allah da ya nuna miki wannan ranar, kin sauke nauyin alƙawarin da kika ɗauka. Tunda ya ambaci Habiba, Laila take ware ido, Allah sarki, fuskar Umma take kallo. Tana nan dai yanda ta santa, bata canja ba. Tashi Umma tayi ta kama hannun Humaira da nufin ta biyo ta, sai dai ko motsi bata yi ba. Sai da Umman ta yi mata wani kallo tukunna ta bi ta har inda Laila take. Umma ta kai Humaira, sai dai kuka ya hana ta magana, kawai haɗa hannunsu ta yi. Ita kanta Laila kukan take yi. Wata mata da suka zo tare ce ta taso da sauri tana cewa, Allah sarki jikata, zo na ganki. Wani irin kallo Humaira ta yi mata, daga bisani ta ce, jikarki a ina? Ni ban da wata uwa bayan wannan, ta nuna Umma, saboda haka kin ga ban san wasu kakannina ba sai iyayenta. Duk da ban san ki ba, amma na fahimci cewa ke ɗin kina da alaƙa da wacce ta haife ni. Shin lokacin da aka so zubar da cikina wani ƙoƙari kika yi? Ko lokacin da aka so na rayu a gidan marayu wace sadaukarwa kika yi a matsayinki na kakata kamar yadda kika faɗa? Kin ga ni wallahi ba zan bi ku ba, ku ba asalina ba ne. Idan har uwa da ta yi renon ciki wata 9 ta zaɓi ta rabu da ‘yarta lokacin da ‘yar ke tsananin buƙatar ta, ashe ba laifi ba ne don ‘yar ta guji uwarta lokacin da ta girma. Kama hannunta Laila ta yi cikin kuka ta ce, na ji daɗi sosai da ‘yata ba ta kasance butulu ba. Ban ga laifinki ba, ko ni ce abin da zan yi kenan. Amma ki sani rana ba ta taɓa fitowa ta faɗi ban yi tunanin ki ba. Shin ba za ki yi tunanin dalilina na damƙa ki a hannun Habiba ba? Da na so zan kawo ki gidan mahaifinki wanda ba lallai ba ne ki samu kulawa, ko na kai ki gidan marayu kamar dai yadda mahaifina ya buƙata. Amma sai na sadaukar da ke saboda ki samu ingantacciyar rayuwa. Na yarda da Habiba, wallahi ko da mahaifina bai ce na kai ki gidan marayu ba, to zan iya ba ta ke. Ki dubi soyayya irin ta uwa da ‘ya, amma na sadaukar kawai saboda ki samu rayuwa yanda ya kamata. Mahaifina har ya bar duniya da sunanki a baki, koyaushe cewa yake yi bai san ya zai yi da alhakinki ba. Ya so mu ganki kafin ya bar duniya, sai dai Allah bai yarda ba.
Faɗawa jikinta Humaira ta yi tana kuka. Allah sarki, ashe mahaifin Laila ya bar duniya. Haka kowa ya bar su sai da suka yi mai isar su tukunna suka zauna. Sai da falon ya sake ɗaukar shiru kamar ba kowa saboda tausayin mutane biyun da yake musu. Har gaban Umma Laila ta tafi ta ce, "Ban san me zan ce miki ba Habiba, na san Allah ne kawai zai saka miki. Kin riƙe Humaira fiye da yadda zan kula da ita, kin tseratar da ita daga ballagazar rayuwa irin ta gidan ubanta. Ba zan ce komai ba sai dai Allah ya baki lada. Duk abun nan da ake, Laila ko kallon inda Daddy yake bata yi ba." A nan ne ya Usman ya gabatar da iyalan shi ga Umma, sai kuma Yaya Auwalu. Mamaki sosai suka yi lokacin da suka gane cewa ashe Zainab 'yar Yaya Auwalu ce Muhsin zai aura. "Shi yasa tun da na ganta na ji hankalina ya tashi da zuwa gida," cewar Umma. A nan ne aka gabatar da Haisam a matsayin mijin Humaira sosai. Su Laila suka yi murna da faruwar hakan. Daga ƙarshe sai zaman ya dawo hira dai. Ɗaya bayan ɗaya Muhsin da Haisam suka fita wai su kunyar surukai. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.